Ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello? Me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci. Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da miƙo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Ni ne nan. Ba an min tsakani da ke ba. Me kake ɗaki na kika je?
Ƙanwata.
Wallahi na fara tantama akan ya Amma. Umma, anya dan uwana ne?
Duk wanda ya sulhu tare da ita, Allah ya isa ban yafe ba.
Ku ne abokansa da kuke zaman tare, ku dinga ba shawara.
Ƙanwata.
Na rantse da Allah yanzu zan aika ka.
To Allah shi kyauta.
Na tsane ta, ba na san ganin ta.
Ai kai kana da matsala wallahi.
Ƙanwata.
Dalla malama, ina takalmina?
Wallahi ka sake kamare ta sai na ɗaga ka sama na buga ka da ƙasa.
Ƙanwata.
Gaskiya ni dai ban yarda da al'amarinka ba saboda halinka ne ka riga ka saba.
Ba ki ji ba abin da take faɗa?
Sai kika gaya magana nan sai ya ɗauki damuwar duniya ya ɗora a cikin ransa akan abin.
Ƙanwata. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ya ke ta. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za kuma yarinyar nan kishiya baka gaya mun ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta da tudun na tsira, sai dai kashi inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa?
Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ta sake ta tabar gidan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi? Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Dore, mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa
Gidan
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na